يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri na musamman domin nazari a cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abin Tinƙahon Talikai. Littafin shehin malami Sheikh Fathallah Gulan. Littafi ne da yake magana akan tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya cewa shine musulunci a aikace. A ciki za mu ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fara tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattale shi kafin ya aiko shi, da irin bisharorin da suka biyo wannan lokaci. Sannan za mu ga irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da annabawa da sifofin annabawa da yadda suka kasance wurin isar da saƙon Allah. A ciki za mu ga irin yadda sallallahu alaihi wasallama ya zamo mai gida wanda ya jagoranci gida, gidan da yake akwai mata iyalansa, akwai kuma 'ya'ya waɗanda suke ya raine su. Za mu ga yadda suka so shi, shi ma ya so su, tsakanin 'ya'ya ɗin da kuma matansa baki ɗaya. Lallai duka za mu gani, kuma za mu ga cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne wanda babu wata matsala da za ta zo gaban shi face ya samar mata da mafita. Haka ma a ciki za mu ga irin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi amfani da ƙarfin yaƙi domin daƙile maƙiya zaman lafiya waɗanda suke hana 'yanci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta hanyar yaƙoƙin da ya yi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manufansu shine baiwa 'yanci nasara da kuma isar da saƙon addini da daƙile azzalumai. Kamar yadda a ciki za mu duba irin yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zamo jigo wurin sifar isma, wannan kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma annabawa na hana su aikata kowane irin laifi saboda kiyayewa na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Daga ƙarshe, shehin malamin ya yi mana cikakken bayani akan sunnar Manzon Allah, abin da ya shafi abubuwan da ya faɗa da abubuwan da ya aikata da abubuwan da ya gani ya tabbatar, da kuma muhimmancin waɗannan abubuwa gaba ɗaya wurin bayyana saƙon addinin Musulunci. Shehin malamin ya bayyana irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka muhimmanta sunna, suka kuma gabatar da shi zuwa ga al'umman da za su biyo bayansu. Shehin ya yi haka ne duka domin ya nuna mana muhimmancin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokacin da ake samun masu ƙoƙarin shigar da shakka da ruɗani akan muhimmancin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Dawwamammen Haske ya taɓo duka waɗannan ɓangarori a wani irin yanayi da zai sa mutanen ƙarni na 21 su yi koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a sauƙaƙe ba tare da wahala ba.